Gagarumar ɓaraka ta ɓullo a Majalisar Dattawan Najeriya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio yana cikin ruɗani da tashin hankali, domin kuwa sanatoci guda 22 na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP. Haka zalika akwai babbar barazana da sanatocin suka yi ga kujerar Akpabio. Bayanai sun bayyana ƙarara a kan hakan da kuma irin alwashin da sanatocin suka ɗauka a kan kujerar Akpabiyon. Ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda lamarin yake. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wani rahoton Daily Sun ya tabbatar da cewa akwai gagarumin yunƙuri da ake yi na haifar da babban matsala a Majalisar Dattawa, inda sanatocin jam'iyyar All Progressives Congress (APC) su 22 suke shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP). Idan har hakan ya kasance, PDP a matsayinta na babbar jam'iyyar adawa za ta zama mafi rinjaye a majalisar da ƙarin kujeru zuwa 58, inda kujerun APC za su ragu zuwa 37. Wata majiya da ba a bayyana ba ta kuma bayyana shirin ƙalubalantar zaɓen Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa kan zargin maguɗi. An yi zargin cewa sanatocin APC guda 22 sun yanke shawarar haɗa ƙarfi tare da takwarorinsu da ke biyayya ga Sanata Abdulaziz Yari. Ku tuna cewa Yari ya yi takarar shugaban majalisar dattawa, amma ya sha kayi a hannun Godswill Akpabio. Majiyar da ba a bayyana sunanta ba ta kuma ce sanatocin sun yi ganawa daban-daban a Abuja da London inda suka tabbatar da shawararsu na sauya sheƙa zuwa PDP. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.